Bibiyar mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman daga sashen Hausa na Radio France International, inda muke kawo muku irin abubuwan da suke faruwa dangane da wannan zaɓen shugaban ƙasa na Amurka, inda ake fafatawa tsakanin tsohon shugaban ƙasa Donald Trump da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris. A shirinmu na da muka kawo muku ƙarfe 3 agogon Najeriya, kun ji halin da ake ciki dangane da yadda aka buɗe tashoshin zaɓe da kuma yadda wakilinmu na musamman Abdurrahman Gambo Ahmad ya mana bayani dangane da halin da ake ciki a Philadelphia. Kai tsaye muna tare da Malam Abdurrahman. Barka da sake shigowa, Abdurrahman.
Yawa dai, barkanmu dai da wannan lokaci, barka kuma da sake bani dama mu kawo masu sauraron mu halin da ake ciki kai tsaye.
To, na tabbata yanzu an kwashe sa'o'i da dama ana kaɗa waɗannan kuri'u, ko yaya lamarin yake a nan inda kake?
Eh, lallai kan yanzu dai ke rumfin zaɓe ba, saboda sai ƙarfe 8 na dare a nan Amurka kenan. Tunda ka san akwai tazarar awanni 6 a tsakaninmu. A yanzu nan wurin muna ƙarfe 2 ne da minti, ina ganin yawa da minti 10. To kaga kenan akwai ɗan sauran lokaci. Amma mutane suna ci gaba da zuwa suna kaɗa ƙuri'arsu cikin lumana ba tare da tashin hankali ba, tunda kamar yadda na bayani a can hiranmu ta baya, an tsara abin ne ta yadda kowa an sauƙaƙe masa yadda zai je ya kaɗa ƙuri'arsa. Wasu kuma dama sun tafi wuraren aikinsu ne, sai idan sun dawo zuwa yamma to suna da dama sai su zo su kaɗa ƙuri'arsu.
To, ya fitowar masu kaɗa ƙuri'an bisa abin da ka gani a tashoshin da ka ziyarta?
Ai wato yadda mutane suka fito, kamar yadda na yi bayani a wancan, ba a taɓa samun fitowar mutane a zaɓen Amurka ba a dai baya-bayan nan kamar a bana. Domin akwai ma wani abu wanda ni na gani waɗanda tunda akwai sauran manyan 'yan jarida na duniya da nake aiki tare da su, to an turo min wani abu ne kamar tracker, wanda mutanen Pennsylvania inda nake ɗin nan su ne suka tsara wannan tracker ɗin, wato kamar wata na'ura ce da take bibiyar fitowar. To tracker ɗin, wannan na'ura tana daɗin sama ne, ma'ana mutanen da ke fitowa suna yin yawa sosai. To yanzu a hakan nan wannan na'ura ana bibiyar adadin mutanen da suke musamman nan Pennsylvania nake, to adadin yana ci gaba ƙara ƙaruwa ne. Mutane ba su zauna ka kawai ba, saboda wannan zaɓe, kamar da ne bayani a can baya, zaɓe ne na hamayya.
To, da yake ka ce kana da tracker da kake sa ido akan yadda zaɓuɓɓukan ke gudana a wurare da dama, ya za ka kwatanta irin yawan mutanen da suka
To a edita kaman wato na ga na'urar ku ta ɗan samu tangarɗa.
Abin da nake faɗa shine, da yake kana sa ido ta wannan tracker domin ganin yadda zaɓen ke gudana a wurare da dama, yaya yawan mutane, fitowar yawan mutane? Ga alama mun fuskanci tangarɗar na'ura dangane da shi Abdurrahman Gambo Ahmad da ke Philadelphia, ƙasar Amurka, domin sanya ido akan wannan zaɓe da ke gudana na shugaban ƙasa tsakanin tsohon shugaban ƙasa Donald Trump da Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat. To, ɗazu-ɗazu nan dai an yi hira da shi Donald Trump dangane da yadda zaɓen ke gudana, kuma abin da ya shaidawa manema labarai shine labarin ko kuma rahotannin da yake samu daga jihar Georgia na nuna cewa jam'iyyarsa na taka rawa sosai dangane da kuri'un da ake kaɗawa, duk da yake babu wasu alƙaluma da aka gabatar da yake magana a kai. A ɓangare ɗaya kuma, daga ɓangaren ita Kamala Harris, har ya zuwa wannan lokaci ba ta ce komai ba dangane da wannan zaɓe, watakila sai wani lokaci nan gaba. Ba Abdurrahman, ka dawo?
Eh.
Abin tambayar da na maka ita ce, da yake kana da na'urar da kake ganin yawan adadin da mutanen da ke kada kuri'a a wurare daban-daban, yaya za ka kwatanta wannan adadi lura da abubuwan da aka gani a baya?
Yau ya ishe mu ga cewa a bana mutane da matuƙar waya su na da matuƙar yawa sosai, saboda kafin ma ranar ma akwai mutane sama da miliyan 70 da suka su. Mutanen Amurka suna da da ake kira
Ga alama dai har yanzu na'ura na yi wa Abdurrahman tusu. Abin da yake ƙoƙarin shaidawa masu sauraro shine kafin wayewar garin yau da aka fara wannan kada kuri'a, Amurkawa sama da miliyan 78 suka kada kuri'a ta hanyar aikewa da saƙonni ta gidan waya ko kuma zuwa wuraren da aka tanada domin dangwala kuri'unsu. Bisa tsari dama na zaɓen Amurka, mutane da wannan dama, in kana so ka kada kuri'arka kafin ranar zaɓe, to akan baka dama ko ka aika da ita ta akwatin gidan waya ko kuma ka je tashoshin zaɓe. Abdurrahman, ga alama dai ga na'urarka ko kuma inda kake.
Eh, shi sa ma na ɗan sauya inda nake, ba mamaki wato a hanyar sadarwa ba ta da ƙarfi ne sosai a can. Eh, amma yanzu ina tare da ku sosai.
Eh, kuma muna jin ka sosai. Kana mana bayani dangane da
Yawwa, bayanin da nake yi shine ka san akwai early vote, wato zaɓe na wuri da mutum zai iya yi ko da waɗanda ba sa ƙasar, kamar irin sojoji da suke wajen Amurka suna aiki da wasu 'yan ƙasar da suka zama baƙi a wasu ƙasashe, duk suna da dama da za su kaɗa ƙuri'arsu su tura ta akwatin gidan waya. Kuma za a zo za a tattara, za ka ga ma ainihin wato ambulan da ake saka wannan ƙuri'ar, za ka ga an rubuta cewa wannan ambula abu ne na sirri matuƙa, don haka ba a ma buɗewa. Amma waɗannan miliyan 70 ɗin da aka kaɗa kafin ranar zaɓe ba wai an ƙidaya su ba ne, a'a, sai a yau ɗin nan idan an gama kaɗa ƙuri'a to za a haɗa da waɗancan miliyan 70 ɗin da waɗanda aka kaɗa a yau, duk sai a fara ƙidaya. Yawancin miliyan 70 ɗin ba za a ce ga ɗan takarar da ya samu wani adadi ba ko kuma ga wanda bai samu wani adadi ba, sai an kammala za a haɗa ni gabaki ɗaya.
To, wajen tattara waɗannan alƙaluma babu fargaba kamar yadda ake samu a ƙasashenmu na masu tasowa?
Ai wato babu fargaba ranka ya daɗe, domin kamar yadda na yi bayani kuma ni ma kamar yadda na gani, dan yanzu nan na fito daga inda ake ci gaba da kaɗa ƙuri'a, wata na'ura ce wadda zaka gama an lulluɓe ta da wato wani baƙin kyalle, mutum ne zai shiga zai kaɗa ƙuri'arsa. Kana kaɗa ƙuri'arka na'urar za ta duba, za ta rubuta cewa "Your vote has been recorded", ma'ana wato ƙuri'arka ta riga ta shiga cikin bayanai, kura ta riga ta tafi kai tsaye. To don haka babu wata fargaba, cikin kwanciyar hankali idan mutum ya kaɗa ƙuri'arsa ya tabbata za ta je inda ya kamata ta je.
Na tabbata ka yi hira da wasu 'yan asalin Afirka waɗanda suka zama Amurkawa bayan sun sauya saboda zaman Amurka da kuma yawan shekarun da suka yi a wurin. Me suke faɗi dangane da wannan zaɓe?
To ai ina ji kamar yadda Hausawa suke cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, dan ina tare da waɗanda Hausawa ne a nan waɗanda sun kaɗa ƙuri'arsu. Ɗaya daga cikinsu ma akwai wanda kusan shekararsa 50 yana nan Amurka, shekara 50. Kaga kenan zan ba shi dama ya ɗan yi mana bayani. Gashi wato yanzu nan na raka shi na ga inda ya kaɗa ƙuri'arsa, to ba mamaki. To baba, gashi masu kallo daga sassan duniya suna tare da mu a yanzu kai tsaye. Ka kaɗa ƙuri'a, ko ranka ya daɗe za ka yi masa tambaya ya ba da amsa tun da shi ne kaɗa ƙuri'arsa.
A yana ga in ka masa tambayan babu laifi, ya gabatar da sunansa da inda yake sai ya ci gaba da bayani.
To baba, masu kallo za su ka gabatar da kanka.
To, sunana Alhaji Abbas Ibrahim.
Na'am. To a yanzu na raka ka ka kaɗa ƙuri'arka a wannan zaɓe na Amurka. Me za ka ce bayan ka kaɗa wannan ƙuri'ar taka?
To, mun dai kare lafiya kenan, muna jiran abin da dai kuma faru next bayan an kare. Yanzu shi muke jira, wane ci, wane ne da a zabi, ba mu sani ba. To shi amma muna zaton a zabi muna Kamala Harris ta zama shugaban kasan.
To baba, wato na lura cewa mafi yawancin mutanenmu na Afirka sun fi karkata hankalinsu akan Kamala Harris. Wai ko akwai dalili?
Eh, don bakake already kasan ga su Democrats sun fi yawa cikinsu. To kuma ita Harris ɗin cikin Democrats take. Kuma ga ta kuma mace baka. Kuma shi saboda shi abin yi haka.
To baba, gashi dai kai dai ka kusan shekara 50 kana nan Amurka, haka ne ko?
Insha Allah.
Yawwa, to me zaka ce dangane da zaɓukan da ka kaɗa a baya da kuma na bana, shin akwai bambanci?
Kwarai kuwa.
Me bambancin?
Bambancin shi na 'yan farkon da na zo, wato ana abu irin haka yana zuwa a sauƙaƙe, ba ka sani ma ana wani abu. Amma wanga lokacin rigima na tasowa kan abubuwa da dama, kan baki dai hau, mace da ta hau, duka Amurka ba su so. 'Yan Amurkan da kansu ba su son wanga abin, amma yana haikuwa kuma su Ubangiji ne wannan. Saboda shi difference kenan sosai.
Wato wai me yasa kamar su baƙaƙe da ke nan suke kaman kyamatar shi Donald Trump?
Eh, don hali mutum ake duban shi a zauna da shi. Wato shi Donald Trump bai kunyan kowa, mutum ne da yake mai kuɗi ne. Ya kuma deal da masu aiki zuwa gare shi da dama. Shi je bankruptcy kamar six times. Yana bankruptcy. Wanda duk ya yi bankruptcy, ka san kamar ma'aikatansa bai biyan kowa a wannan lokaci. Don ya bankruptcy, bai da kuɗi. Don shi ya zalunci jama'a da dama. Saboda shi kiyayya ya mai yawa.
To a ranka ya daɗe, ka dai ji dai kaɗan daga cikin dai abubuwan da suke faɗi, dan ba shi kaɗai ba ma, akwai mai ɗakinsa, dukkaninsu sun kaɗa ƙuri'a, kuma lallai kan an yi abin da ya cikin lumana gaskiya.
Abin da nake son tambaye shi shine saƙon da wasu daga cikin masu sauraro suka turo mana cewa a tambaye ka, shine nake so shi ya ansa. Ina batun maganan 'yan daba ko 'yan jagaliya, me zai ce mana a kansu?
To, baba, ina batun kaman masu tada hatsaniya a kamar yadda aka saba gani a wasu ƙasashe na Afirka, 'yan daba, 'yan jagaliya, tout. A nan wurin akwai wani abu makamancin haka, tun da ku kun fi mu daɗewa a nan?
Eh, ai shi ne ya faru daga White House lokacin shi Trump tun da dai sauka. Wannan abin ne an ka taba yi ba mu taba gani ba.
Sai a wancan shekara 2020 kenan ko?
Insha Allah.
Da aka kai hari a ginin Capitol.
Eh.
Wato kafin duk waɗannan shekaru a baya ba a taɓa ganin irin wannan ba sai a wancan To ko a bana kuna ganin akwai barazana za a iya samun makamancin haka?
lokaci. A wannan lokaci. A'a, ba ta ƙara faruwa. Don yanzu an tayi tsaye, an yi tsayin daka kan wannan zance. Ba ta ƙara faruwa kuma. Saboda shi security sun yawa sosai kan wannan zance.
Gaskiya ne yallaɓai, wato ƙarin bayani akan abin da baba ya faɗa, an tanadi matakan tsaro fiye da yadda aka saba tanada a can baya, musamman ma a Washington DC, kamar yadda na yi bayani, don ina Washington DC kafin in zo yanzu nan Pennsylvania. Ko ina ka je zaka ga wasu ma unguwanni ma an katange ne, motoci ba sa giftawa ta wajen da shi ginin Capitol din, an ma fi tsaurara matakan tsaro a wannan wuri gaskiya.
To idan kai Abdurrahman, tambayan da zan maka ita ce, ka ji abin da baba ya faɗa, sun fi karkata, 'yan Afirka sun fi karkata wajen Kamala Harris saboda tunanin da suke cewa ita bayan zama 'yar Democrat bakar fata ce.
Haka.
Kuma ko mu a nan kuri'ar jin ra'ayin jama'a da muka yi, waɗanda suka yi kaɗa kuri'a wa Kamala Harris sun zarci na Donald Trump dangane da fatan wanda zai samu nasara. Kai me za ka ce dangane da wasu abubuwa da ka ji akan wayannan 'yan takara guda biyu?
To a gaskiya, wato ranka ya daɗe, waɗansu ma na tattauna da su waɗanda ba sa nan jihar Pennsylvania, kamar akwai wadda na yi hira da ita, 'yar Najeriya ce, tana Chicago. Mun yi doguwar tattaunawa don har ta bani ma wasu rahotanni waɗanda kawo yanzu dai gaskiya ni ban gani a wasu kafafen yaɗa labarai na cikin gida ba, amma su da yake a can suke, ta ce wani abu ma da ya bata mamaki shine a ainihin ita mazaɓarta, wato a ainihin takardar da mutum yake kaɗa ƙuri'a ga ɗan takarar da yake so, babu ma sunan Donald Trump ma a wajen.
Eh, amma ta ce dalilin da yasa aka yi haka, kotun wannan gunzumar inda suke, wannan kotun har yanzu tana zargin Donald Trump da haddasa hatsaniyan wannan harin da aka kai na 2020. Shi yasa ana kallon shi a matsayin mai laifi. Don haka ita wannan kotun bata yadda ma sunansa ya hau kan ainihin takarda ba ma, ballantana ma kaga sunan shi ma har ka kaɗa masa ƙuri'a. To da haka kusan za a ce kai tsaye wannan dai yanki na Chicago kusan duk mutanen wurin sun kaɗawa Kamala Harris ne, da suka haɗa da mutanenmu na Afirka. Sannan ƙari akan bayanin da ta yi min shine take cewa akwai manyan jihohi waɗanda muke ake ta maganar su, wato swing state kamar Michigan. To alƙalman da suka ɗan fara fitowa sun fara nuna cewa ita Kamala Harris tana gaban Donald Trump da wata 'yar tazara. Sannan ga Georgia, Georgia ma na da cikin swing state, kuma ana tunanin shi Donald Trump din zai iya kai labari a Georgia, amma ita Kamala Harris din ya zuwa yanzu dai ka alƙalman bayan gida da aka fara tattarawa sun nuna cewa tana saman shi Donald Trump din. To gaskiya akwai bayanai dai ga su can da can. Mafi yawanci dai gaskiya mutanenmu na Afirka ba sa yin shi Donald Trump din gaskiya, kuma duk dalilan su kenan, yana wato nuna kaman kyamatar baki kamar yadda suke cewa, sannan kuma wato yana da tsarin nan ne na jari hujja, kuma abin da yake faɗi cewa in dai ya koma fadar White House a bana, to dukkanin wani bako za a fitar da shi ne daga Amurka. To kaga mutum ya daɗe a nan wurin, ya kafa sana'arsa, ya jima, ga iyalai, a zo a ce lokaci guda a ɓata masa rayuwa, wannan abun gaskiya shi suka riƙa a ransu. To na yi ma wasu tambaya nake cewa to amma ita Kamala Harris, tun da Democrat ne, ana ganin cewa su ne suke ba da goyon baya a yaƙin Gaza. Sai aka ce to ai shi Trump ɗin idan ya zama shugaban ƙasa, abin da zai yi na nuna goyon baya ga Gaza ɗin, su Amurkawan ba suke faɗin haka, sai ya fi abin da ake gani ma a yanzu. Kuma ita Kamala Harris ɗin ma ta fito ta ce in dai ta hau, to lallai za ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza da Lebanon.
Akwai batun maganar amsa shan kaye idan sakamako ya zo. Tun kafin yau da ake gudanar da wannan zaɓe, duk inda aka tambayi Donald Trump idan ya sha kaye zai amsa shan kaye, har ya zuwa wannan lokaci baya amsa wannan tambaya. Wannan bai jefa wani shakku ko fargaba dangane da yadda wannan zaɓe ke gudana?
Gaskiya akwai shakku a kai, domin su kansu Amurkawa fargaban ma da suke kenan. Ba ma iya Amurkawan ba, hatta hukumomi, domin akwai waɗanda suka ce mun ko Kamala Harris ta ci ko bata ci ba, ko Donald Trump ya ci ko bai ci ba, gaskiya akwai ma yiwuwar cewa kila za a fito a yi zanga-zanga. Amma musamman ma a ce shi Donald Trump din ne ya faɗi, saboda ka san wancan ma harin da aka kai na 2020 din, ana tunanin cewa shi ne ya kitsa wannan hari a bayan fage, ya shirya mutanensa suka kai wannan harin. Don haka ana tunanin cewa a bana ma akwai yiwuwar zai yi haka, tunda kaga an yi masa tambaya ya ba da amsa, bai ba da amsa ba. Kuma dama ya yi a yaƙin neman zabensa, idan za a iya tunawa, ya yi kalamai yana nuna cewa ai wasu jihohi akwai alamun cewa za a yi masa magudi, ya fara waɗannan kalamai. To kaga waɗannan kalamai nasa na nuni da cewa akwai yiwuwar idan ya sha kayi, ba lalle kai tsaye a lokaci guda ya amsa cewa ya amince da shan kayin ba gaskiya.
To, kai tsaye muna tare da Umar Isa Ɗandago, ɗan jarida daga Kano, da shi ma muke ƙoƙari ya shigo wannan shiri don a tattauna da shi. Saboda yadda suke bibiyan wannan zaɓe mai matuƙar mahimmanci da duniya baki ɗaya ta zuba ido ta ga yadda zai kaya. Malam Umar, kana tare da mu? Malam Umar?
Barka da dare, Bashir Ibrahim Idris da masu da bibiyan mu.
Yawwa, barka ka dai.
Barka da dare.
Yawwa, ya kuke kallon wannan zaɓe na ƙasar Amurka?
Ko da yaushe a 'yan kwanakin nan ana yawan yi min tambaya saboda a kasancewa ta ɗan jarida mai bibiyar al'amuran siyasar duniya. Tambayar da nake yawan samu daga gurin mutane shine, Malam Umaru, wa kake ganin zai samu nasara tsakanin Donald Trump da Kamala Harris? So ko da yaushe amsar da nake ba mutane ita ce mace mai juna biyu, mace mai ciki ta fi su tabbas, ta fi zaɓen Amurka tabbas. Ta yadda idan aka je asibiti aka yi scanning ana iya gane 'yan biyu za ta haifa ko 'yan uku ko mace ko namiji. Amma zaɓen Amurka musamman na wannan shekarar, duba da irin abubuwan da suke faruwa kuma duba da irin mutanen da muka samu tattaunawa da su a ciki da wajen ƙasar ta Amurka, sun tabbatar mana da cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Babu wanda yake da tabbacin cewa wane ne zai ci ko wance ce za ta ci. Misali, mutum ɗaya ne zan iya gaya maka a cikin mutanen da na tattauna da su ya gaya min cewa ga wadda za ta ci, kuma yana da imanin cewa itan za ta ci. Akwai wani Farfesa da ke jami'ar American University da ke Washington DC mai suna Professor Alan Lichtman. A 'yan kwanakin nan ya zama ɗaya daga cikin shahararrun mutanen da ake yawan kallon sa a kafafen yaɗa labarai na gida da na ƙasashen waje. Ina nufin na gida, ina nufin na ƙasar Amurka da kuma na ƙasashen waje na ragowar sassa wanda suke covering siyasar Amurka. Shi Farfesa Alan Lichtman, a gurguje, ya kasance wani mutum ne wanda tun daga shekarun 1980, zamanin mulkin Ronald Reagan, wanda kamar yadda aka sani tsohon jarumin fina-finan Hollywood ne kuma ya zo ya zama shugaban ƙasar Amurka. Tun daga wannan lokacin Professor Lichtman yake hasashen waɗanda za su zama shugabannin Amurka. Ya fara da Reagan, ya ce duba da irin alƙaluma na lissafi da yake amfani da su, wasu muƙullaye ne guda 13 da yake bajewa akan tebur, ya buga nan, ya buga nan, a daga ƙarshe kuma ya ce wane ne zai ci. Reagan ya yi wa Reagan. Tun daga wannan har zuwa shekara ta 2000, ya yi wa Clinton kafin shekara ta 2000. Shekara ta 2000 ya ce Al Gore ne zai yi, to amma sai aka samu mushkila, an sanar Al Gore ya ci zaɓe na Democrat, sai kuma aka ce a'a, akwai wasu ƙuri'u da za a sake ƙirgawa. Daga baya kuma, kamar yadda muna tattaunawa jiya a kafar a YouTube channel ɗita da wata tsohon ma'aikaciyar CNN, take cewa lokacin suna gaban White House, sunan ta Gina London, suna ba da bayanai akan Al Gore ya ci zaɓe, kawai sai ta ji ana mata magana a kunnenta, na'ura tana cewa ku maza ku hau jirgi ku tafi, za ku bar nan gurin, an samu saɓani akan ƙuri'a. To a gurguje abin da ke nufi shine shi tun daga wannan lokacin na shekarar 1980 zuwa yanzu bai taɓa, kamar yadda ya ce, failing ba wajen hasashen cewa ga wanda zai ci zaɓe. To a wannan shekarar ya ce Kamala Harris ce. Kowa ya san shekara ta 2016 ba wanda ya zaton Donald Trump zai ci zaɓe, Hillary Clinton aka ba wa nasara. To amma Alan Lichtman ya ce Trump zai ci zaɓe, kuma ya zo ya ci. A wannan shekarar kuma ya ce ba Trump ba ne ba, ya ce Kamala Harris ce, saboda wannan abubuwan da alƙaluman da yake amfani da su. Amma daga ƙarshen hiranmu nake ce mai, "Farfesa, what if you are wrong? Idan har baka canka daidai ba a wannan karan, ya kamata ka dawo shirin nan nawa domin ka kai proving ɗin kanka daidai ko kuma akasin haka." Sai yake cewa, "To, ni dai ɗan adam ne kamar yadda ka sani, zan iya yin kuskure, kuma ka san inda zaka same ni." To amma dai bayan shi babu wanda a cikin mutanen da na yi interview da su, Professor Hans Noel na Georgetown University, Leah Intamintin ta Jami'ar Wisconsin Madison, Gina London, tsohon ma'aikacin CNN, da duk mutanen da na tattauna da su, ba wanda ya ce min ga wanda zai ci. Sai dai kawai in dai ka gane cewa wane ga inda ya karkata, zai ce maka ai Kamala Harris ce za ta, saboda ita tafi manufofi kaza da kaza da kaza, tana tausayawa baƙin haure, tana da sassauci a wajen haraji da sauransu. Magoya bayan Donald Trump za su ce maka shi ɗin yana da addini kuma yana ƙoƙarin hana baƙin haure marasa takardu, marasa izini shigowa cikin Amurka domin su gurɓata ta. Kuma za su iya ce maka tattalin arzikin Amurka ya yi kyau daga shekara ta 2016 zuwa 2020, wanda masu suka suke cewa a'a, ya gaji kyakkyawan tattalin arziki ne a gurin Barack Obama kafin ya zo.
Na'am. To, malamar, lura da waɗannan hasashe, kamar yadda ka yi shimfiɗa, shi wannan zaɓe kamar mace ne mai ciki. Duk da yake ka ce akan yi scanning wani lokaci a tabbatar da cewa ga jinsin abin da ke cikin mahaifarta. An daɗe ba a ga yadda 'yan takara ke tafiya kan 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 ba kama a wannan karo. Yau alƙaluma sama da watanni 2, yau a ce wane, gobe a ce wannan. Yau a ce Kamala Harris, gobe a ce Donald Trump. Abinda muke so kai magana a kai shine, me yasa aka shigo da batun maganar jinsi ya yi tasiri sosai a cikin wannan zaɓe? Wayannan za su ce suna son Kamala Harris saboda baƙa ce, ko kuma tana da daga cikin iyayenta ko kakanninta akwai baƙar fata, kuma ba ita ba asalin 'yar Amurka ba ce da sauransu. Wasu kuma za su ce a'a, Donald Trump shine asalin bature ɗan Amurka wanda bai son baƙi, saboda haka shine nasu. Me yasa jinsi ya tasiri sosai a wannan zaɓe?
Abin zai baka mamaki idan na gaya maka 'yan makonni kaɗan na yi hira da Professor Hans Noel na Jami'ar Georgetown University, nake tambayarsa cewa anya ko Amurkawa sun shirya su karɓi mace a matsayin shugaban ƙasa wadda za ta mulke su? Yake cewa a shekara ta 2016 an dinga yaban, an dinga praising Hillary Clinton akan cewa ita mace ce. To amma wannan shekarar shi a hasashen shi, a ganin shi, gender ko jinsi bai taka rawa sosai ba akan zaɓe. To amma ni kuma sai na gano cewa, ba ƙaryata Professor Hans Noel nake ba, amma sai na gano cewa gab da zaɓen nan zai kaya, irin 'yan kwanaki kafin zaɓe, abubuwa sun ƙara rincaɓewa, sun ƙara yin ƙamari, ta yadda kowa yanzu an shata wani layi na abubuwan da ka faɗa. Fararen fata masu tsatsauran ra'ayi, masu ra'ayin riƙau na Amurka sun fi son Donald Trump saboda ba sa son baƙi. Ka duba abin da ya faɗa lokacin muhawararsu da Kamala Harris, yake cewa baƙin haure 'yan ƙasar Haiti suna shigowa suna gurɓata jinin gaba ɗaya jamhurin baƙin haure, ya ce suna shigowa su gurɓata jinin 'yan Amurka. Sannan ya zo ya ce a garin Springfield na jihar Ohio, baƙin haure 'yan ƙasar Haiti suna shigowa suna cin dabbobin mutane, karnukansu da magunansu. Hakan ya tunzura mutanensa masu tsatsauran ra'ayi sun koma suna kai hare-hare zuwa ga irin waɗannan mutanen. Saboda shi abin da bai gane ba shine, jiya Gina London take gaya min kalma shugaba tana da tasiri kuma tana da nauyi sosai, ta yadda in yayi magana ya faɗi wani abin da yake ba daidai ba, mutane suka ɗauki wani aiki, wani action, suka yi wani yunƙuri, suka je suka yi wata ɓarna, to a sakamakon da hakan zai haifar za a daɗe ba a warware daga gare shi ba. To an shata wannan layin, fararen fata masu tsatsauran ra'ayi shi suke so, kuma suna son sa saboda nasu ne, suna son sa saboda ya ce baya son baƙin haure. Kaga an samu common interest, ra'ayi ya zo ɗaya. Ita kuma yawancin wanda suke goyon bayan ta mata ne, kuma dalilin da yasa suke goyon bayan ta shine maganar zub da ciki. Kullum abin zai baka dariya, na yi tattaunawa da wani ɗan jaridar Birtaniya sunansa Hugh Fraser. Shi kuma abin mamaki shine shi ba wanda yake so illa Donald Trump. Ko ɗazu muna magana da shi yake ce min shi fa Donald Trump ɗin nan da ake gaji da ake gani, kafafen yaɗa labarai ne suke muzanta shi, suke nuna shi shaiɗani ne, suke nuna shi mugu ne, azzalumi ne, yana da tsatsauran ra'ayi. A'a, twisting can ake yi ta yadda ake nuna shi a matsayin mummuna, azzalumi da sauransu. Shi bata da wata manufa illa guda ɗaya. Wacce ce? Zub da ciki. Kuma masu alƙaluma, masu bincike da bibiyar siyasa Amerika za su ce duk sanda ta cikin nan. Wannan wani salo ne wanda suke magana a kai. Ban taɓa jin wani ya faɗa ba, amma ina tunanin wasu za su iya ƙaddara ita Donald Trump a shekara ta 2016 aka ce wanda yake amfani da ƙawa ya ci ribar wannan kuma ya samu nasara. To ita ta yi amfani da ƙawazucin mata ne wanda kuma suke son a yi legalizing, a halasta musu zubar da ciki. Wannan dokoki a wasu daga cikin jihohin da musamman ita Republican take mulki, sai ka yi kaza da kaza, ka tsallake wasu matakai. Kullum in ta zo haka take ce musu, zan ba ku dama ku yanke wa kanku shawara yadda kuke so ku yi da jikinku. Abin da ake nufi shine irin wata sakakkiyar magana ce, zan ba ku dama ku zub da ciki idan kuna so, tsaura sassauta muku su ko kuma a cire muku su. To abu ɗaya, ita magana abortion take yi kawai, zub da ciki, zub da ciki, a zub da ciki, kamar yadda Hugh Fraser ya gaya min. Kaga jinsi a nan ya taka rawa. Ba ruwan namiji da maganar zub da ciki, shi ina ruwansa? Hasali ma wani namijin, musamman mu a nan ƙasar Hausa, idan har matar shi ta ce za ta zub da rigima. So kaga za a iya cewa maza, idan har tunanin mazan Amurka ya zo daidai tunanin Hausawan mu na cewa ba su yarda a zubar musu, illa ƙalilan, sai dai kaɗan daga cikin su.
Yau, Malam Umar, kana Kana ji na, Malam?
Da zaɓen ya zo Gab da Na'am, muna sauraron ka.
Yawa, akwai batun maganar wannan yaƙi na Gabas Tsakiya da ake ganin shi ma zai yi matuƙar tasiri wajen masu kaɗa ƙuri'u. Me za ka ce a kan?
In akwai.
'Yar gajeriyar shimfiɗa a nan, Bashir Ibrahim Idris, a tarihin siyasa samun abin da suke kira da foreign policy ko kuma manufofin ƙasashen waje ko kuma abubuwan da suke faruwa a ƙasashen waje suke taka rawa a siyasar Amurka ba. Ko da yake mun ga haka a shekara ta 2004 lokacin da shugaba George W. Bush ya dawo aka sake zaɓensa, abubuwa da suka taka rawa sosai shine yaƙin da ake a Afghanistan da kuma yaƙin da Amerika ta shiga a mamayar da ta kai a ƙasar Iraki ta Saddam Hussein. Wannan sosai masana sun ce ya taka rawa a wannan zaɓen. To amma a wannan lokaci, tattalin arziki shine kai tsaye number one, tattalin arziki kowa yana magana akan wannan. Amma a wannan lokacin mun samu wani sauyi, wani juyin juya hali aka samu ta yadda a wasu gurare irin su Michigan, yaƙin da ake a Gaza wanda Amurka ƙarƙashin jagoranci sosai da makamai da kuɗaɗe wajen kashe mutane aƙalla ko fiye da 42,000, wanda mafi yawa daga cikinsu yara ne da mata, mata ne da ƙananun yara. Mutane da dama sun fito sun yi bore. Mun ga yadda aka dinga zanga-zanga a jami'o'in ƙasar Amurka, matasa sun kuma suna nuna solidarity ga su 'yan Gaza, mutanen da suke Falasɗinawa misali. Ya taka rawa sosai fiye da yaƙin Ukraine. Saboda yaƙin Ukraine abin da yake faruwa shine Donald Trump ya musu alƙawarin cewa ana zaɓarsa zai ɗau waya ya kirawo Putin ya ce yaƙin, janye sojojinka. Duk da cewa masu suka suna cewa bai kamata mu amince da kalma ɗaya da ta fito daga bakin Donald Trump ba, bayan da aka san cewa mutum ne wanda tun kafafen yaɗa labaran Amurka suna ƙididdiga adadin ƙaryar da ya yi, har sai da aka kai wani lokaci aka ce malam kawai an haƙura. To yaƙin Gazan nan ya ba da muhimmiyar rawa, ya taka muhimmiyar rawa musamman a Michigan, wata jiha da ake ganin ita ce jiha da take da mafi yawa na Larabawa musulmi, kuma jihar da take ɗaya daga cikin swing states a ƙasar Amurka. Amma kuma
Wato ɗaya daga cikin jihohi bakwai da ke iya sauya alƙaluman zaɓen Amurka.
Madalla, madalla Malam Bashir. To amma gab da za a yi wannan zaɓen ƙasa da sati ɗaya muka ga wasu daga cikin musulmai a ƙarƙashin jagorancin wani limami da ke jihar Michigan suka takakkiya, suka gana, suka zauna suka gana da Donald Trump, har kamar yadda yake faɗawa Mehdi Hassan a kafar yaɗa labaransa ta Zeteo cewa sun zauna da Donald Trump, sun ba shi wasu ƙudure-ƙudure guda biyar, kuma ya sa hannu ya amince cewa ana zaɓarsa zai gabatar da waɗannan ƙudure-ƙuduren. Ɗaya daga cikinsu shine a kawo ƙarshen yaƙin. Musu eh za a yi wannan. Sai suka ce to a madadinmu da duk wasu mabiyanmu za mu kaɗa maka ƙuri'a. Shi yasa in ka bibiya za ka ga cewa yawancin musulmai Larabawa, musamman wanda suka fito daga Gabas ta Tsakiya, ba sa son Kamala Harris kuma ba za su zaɓe ta ba, kamar yadda suka faɗa gab da zaɓen nan. In dai ba wani ikon Allah ba, har izuwa wannan lokaci da ake magana ba lallai su zaɓe ta ba, saboda wannan yaƙin da ake yi a Gaza, kuma wanda gwamnatin da take taimaka da makamai da kuɗaɗe aka kashe mutane fiye da 42,000. To amma kuma ƙalubalen a nan shine, kamar yadda Mehdi Hassan ya ƙalubalanci wannan limamin shine, shin za ka iya amince da kalma ɗaya da ta fito daga bakin Donald Trump, alhalin Donald Trump ya fi Joe Biden aƙida ta Yahudanci? Shine fa ya ɗauke ofishin jakadancin Amurka daga Tel Aviv ya komar da shi Jerusalem. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai wani tsibiri, akwai wani guri na Yahudawa 'yan kama guri zauna da aka sawa sunan Donald Trump saboda tsabar amintakarsa da Yahudawa. Benjamin Netanyahu a shekara ta 2017 ko 18 yake cewa Amurka bata, Isra'ila bata taɓa samun babban amini irin Donald Trump ba. To sai ake ganin kamar wayannan musulman sun yi riga malam masallaci da kuma kamar ba su amfani da shawarwarin da ya kamata su yi amfani da su ba, da har suka koma suka ce za su zaɓi Donald Trump. Amma abin da ake faɗa shine zaɓe ne tsakanin Da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi, the lesser of two evils, shaiɗanu ne guda biyu. To amma wasu suna cewa gara su zaɓi ɗan ƙaramin shaiɗan ko ƴar ƙaramar shaiɗaniya akan su zaɓi babban shaiɗan. Suna nufin Donald Trump shine babban shaiɗan, ita kuma ita ce ƴar ƙaramar shaiɗaniya.
To Malam Umar Isa Ɗandago, saboda lokaci ya yi mana, a nan za mu dakatar da wannan shiri. Muna mika godiya matuƙa saboda gudunmawar da ka bayar wajen wannan tattaunawa domin faɗakar da masu sauraronmu dangane da wannan zaɓe na Amurka. Mun gode sosai.
Madalla Bashir Ibrahim Idris da Abdurrahman Gambo Ahmad. A huta lafiya.
To Abdurrahman, a ƙarshe me zaka ce wa masu sauraro?
Jawaban da shi Malam Umar ya yi, wato musamman ma daga ƙarshe da yake magana kan cewar ita shi Donald Trump ya gana da wani ɓangare na Larabawa a Michigan, sun kuma ba shi ƙudurori, ya amince da su, za a kawo ƙarshen yaƙin Gaza. To ni ma dai na tattambayi wasu Amurkawa akan wannan zance, abin da suke faɗa min suke cewa ko Donald Trump ya ci ko Kamala Harris ta ci, gaskiya yana da wahala a ce kai tsaye a kawo yaƙin Gaza a kawo shi ƙarshe, sabida wani abu ne wanda daɗaɗɗe ne, kuma kaman wato wata manufa ce wadda an assasa ta a fadar White House. Ko da shi shugaban ƙasa yana da niyyar ya kawo ƙarshen wannan yaƙi na Gaza, kar ka manta akwai majalisa. Saboda idan ƙudurinsa aka kai majalisa, idan majalisa ta yi fatali da shi, ba zai iya yin komai ba. Idan yanzu misali ya ce shi bai amince ba a ci gaba da yaƙi, ai zai tura ne. To a nan majalisa kusan a nan matsalar take. Za su iya su soke su ce su ba su yadda ba. Don haka wasu ma suka ba da misali suka ce lokacin Barack Obama ya yi duk mai yiwuwa ya ga ya dakatar da yaƙin Gaza. Tun da yaƙin Gaza ma ba abu ba ne da aka fara fa a yau ko a jiya ko a shekaran jiya ko a shekarar da ta gabata lokacin da Hamas suka kai hari kan wannan. An daɗe ana yi, kurin ci gaba ake daga inda aka tsaya.
Shekaru sama da 70.
To Obama shi ma abin ya gagare shi. Na ƙwarai da gaske shekara sama. To a kusan abin da mutane ba su fahimta ba, don haka suke ganin cewa duk wanda ma ya fito karara ya ce kai tsaye zai kawo ƙarshen yaƙin Gaza a cikin 'yan takara, kamar dai wani abu ne mai alamar yaudara. Sai dai watakila a ce a samu sassauci. Shi Donald Trump ɗin, idan ba a manta ba, wane ne ya fara baiwa Isra'ila babban birninta aka koma can birnin Kudus? Donald Trump ɗin ne. To kaga a fakaice ai ya mara baya. To abin ne siyasar Amurka dai gaskiya ranke daɗe akwai sarƙaƙiya da dama, sai ka yi taka tsantsan, ka ji ra'ayoyin mutane sosai, ka ji abubuwan da jama'a ka buka iya fitar da natija ka gaskiya.
To Abdurrahman Gambo Ahmad, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu ta shigowa wannan shirin, kuma za mu barka domin ka ci gaba da aikin da kake mana a wurin.
To madalla, to ina godiya ranke daɗe, to a huta lafiya.
Mun gode. To masu sauraro da kallon mu, a nan za mu dakatar da wannan shiri, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo muku ci gaba dangane da halin da ake ciki a wannan zaɓen shugaban ƙasar Amurka da duniya ta mai da hankali domin sanin wanda zai mai gurbin shugaba Joe Biden a watan Janairu mai zuwa. A madadin bakin namu Abdurrahman Gambo Ahmad da Umar Isa Dandago, sai abokin aiki Karibullah Abdulhamid na Madobi da ya sarrafa na'ura da sauran kuma abokan aiki, Bashir Ibrahim Idris ke cewa ku huta lafiya.